إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a, 22 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1441, wanda ya daidai da 15 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2020. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a wannan keɓantaccen gurin, inda a wannan shekarar muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja. Karatun da a dacen muka saba gabatarwa a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto. Amma saboda matsalan coronavirus, sai gashi muna gabatar da shi a wannan keɓantaccen guri. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 164, aya wadda take da bayanai masu ban tsoro, kuma bayanai waɗanda suke masu faɗi, bayanai waɗanda suke cike da ilimi na kimiyya. Kada a ga an yawaita ko an tsawaita cikin bayanin wannan ayar. Ayar ta cancanci dukkanin wani nau'i na bayani da za a yi a cikinta, da ita ma da ire-irenta waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani. Muna da hadisi da ya zo a Sahihu Ibn Hibban. Haka ma Ibn Abi Dunya ya zo da shi, yana cikin Al-Mawsu'at, daga Ubaid bin Umair. Ubaid bin Umair yake ce ma Ummul Mu'minina Aisha, ya ce ki ba mu labari bi a'jabi shay'in ra'aitihi min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mafi ban mamakin abu da ki taɓa gani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ko ga ya jefa mata tambaya mai nauyi ko? Tsawon rayuwarta da Annabi sallallahu alaihi wasallam Ta ba da mafi ban mamaki, mafi ban al'ajabin abin da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikatawa. Fasakatat, don haka sai ta yi shiru ɗan lokaci. Sa'annan daga baya sai ta ce, a wani dare daga cikin darurruka, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗakina, ya ce, ya Aisha, zarini a ta'abbadu laila lirabbi. Ya ce, ki ƙyale ni a wannan daren ima Allah bauta. Don haka wannan daren ki ci gaba da baccinki, ne ki bar ni zan bauta ma Allah. Don haka ta dibi manzon Allah, ta ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, na fi son kusanci da kai bisa ga komai na duniya, amma kuma ina son abin da ke faranta maka rai. In dai ka tashi ka yi ibadan nan shi ne fi maka, to ka tashi ka yi, ina son abin da ke faranta maka rai, tare da cewa na fi son da na motsa yanzu ka kusa gare ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe, ya yi alwala, sun maƙama yusalli, sa'an ya miƙe na ta sallah. Qalat Ummul mu'minin, ta ce, falam yazal yabki, bai gushe ba yana ta kuka cikin sallan, hatta balla hijrahu, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jika ƙirjin shi baki ɗaya. Qala, ta ce, wa kana jalisan, Annabi ya kasance zaune cikin sallan, falam yazal yabki, bai gushe ba yana ta kuka, hatta balla lihiyatahu, sai da ya jiƙe gemun shi baki ɗaya. Annabi sallah yake na ta kuka. Qalat, ta ce, summa yabki, sannan ya ci gaba da kuka, hatta ballal arda, har sai da ya jiƙa ƙasa da hawayen shi. Yana ta sallah yana ta kuka. Faja'a Bilalun yu'azzinuhu bis salati. Ana haka kwatsam sai ga Bilal ya zo domin ya tayar da manzon Allah lokacin sallah fa yayi. Falamma ra'ahu yabki, lokacin da Bilal ya ga manzon Allah yana kuka, qala ya Rasulullahi tabki, ya ce ya manzon Allah kana ta kuka haka, wa qad gufira laka ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar, alhali an gafarta maka abin da ka gabatar na zunubinka da abin da ka jinkirtar ma. Kuka na me ya Rasulullah? Faƙala, sai manzon Allah ya dibi Bilal ya ce, afala akuna abdan shakura, ba zan zamo ba mai gode ma Allah ba? Ya ce wannan kukan da kaga ina yi kuma wanda ya saba ma yadda aka saba gani ina kuka, wanda na jiƙa ƙirjina da hawaye, na jiƙa gemuna da hawaye, sa'an nan na jiƙa ƙasa da hawaye. Ya ce ba wani abu ba ne, laƙad nazalat alayya ayatan al-laila, ya ce wallahi wata aya ta sauko mini cikin dare. Ya ce wailul liman qara'aha, boni ya tabbata ga wanda ya karanta wannan ayar, walam ya tafakkar fiha, bai tsaya yayi tafakkuri yayi tunani a cikinta ba. Wailul liman qara'aha, boni ya tabbata ga wanda ya karanta wannan ayar, walam ya tafakkar fiha, bai tsaya yayi tunani yayi tafakkuri a cikinta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta mishi inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, aya ta 190 a cikin suratu Ali Imran ko? Kaga duka da wannan ayar inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar da wannan ta Bakara, in kun lura duka suna karantar da abu ɗaya ne ko? In ma wani abu ne, ta Bakara ta fi buɗe abin. Don haka mai karanta irin waɗannan ayoyin bai tsaya ya yi tafakkuri cikinsu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban ya tabbata gare shi. Sannan hadisi ne ingantacce na Sahihu Ibn Hibban, sannan yana cikin Mawsu'at na Ibn Abi Duniya. Don haka wannan ayar tana daga cikin mafi girman ayoyi wajen karantar da mutane darasi.
Inna fi khalqis samawati, lalle cikin halittar sammai, wal ardi, da kuma halittar ƙasa, la'ayati, akwai ayoyi ko, liqaumi ya'qilun, ga mutane waɗanda suke masu yin hankali. Wanda jiya da shekaran jiya duka mun ɗauko mun koro bayani akan halittar duniya ko da halittar ƙasa, inda muka tabbatar da ra'ayin Yahudu na ƙoƙarin su tabbatar da cewa ba Allah ne ya halicci sammai ba, ba shi ya halicci ƙasa ba. Kuma wanda duk ya bi su a ra'ayinsu, to a haka zai ƙare. Zai ƙare ne a imani da cewa sammai su suka halicci kansu, ƙasa ita ma ita ta halicci kanta, babu wanda ya halicce ta. Alhalin kasancewa kimiyya ta gaskiya, wadda malaman kimiyya na gaskiya suka rayu a cikinta, ta tabbatar da cewa Allah shi ya halicci sammai, sa'annan kuma shi ya halicci ƙasa. Sa'annan a cikin halittar sammai idan aka duba da kuma halittar ƙasa, akwai ayoyi masu yawa waɗanda suke gwada ma mutum cewa lallai Allah shi ne mai halitta. Akwai abin da suke kira fine tuning of the universe, wanda duk ya karance shi, inda ya aji hankalin shi ya kalli abin da ake kira fine tuning of the universe, of the atmosphere, fine tuning of the atmosphere, ya kalli yanayi, ya kalli wannan abin, ya shiga ciki ya fita, wallahi in dai mai hankali ne, sa'annan ko mai rabo ne, babu shakka zai tabbatar da cewa Allah shi ya halitta. Da'awar Yahudu duka da'awar banza ce. Sa'annan idan ka dibi ajiye-ajiyen da Allah ya cikin sama da waɗanda ya cikin ƙasa, wannan zai ƙara tabbatar maka da haka. Ka dibi halittar ƙasa. Ƙasa ɗaya ce ga baki ɗayanta, daga nan har zuwa duk inda za ka ji. Amma ka dibi irin bambance-bambancen da Allah ya ɗaura a cikinta. Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci wani guri da zafi, wani gurin kuma mi da sanyi ko? Ya halicci wani guri da ruwa, wani wuri babu ruwa. Kai da kanka da ka je wani guri ka ga irin ayoyin da Allah ya ajiye wannan gurin, sun ishe ka su gwada maka cewa lalle Allah mai cikakken iko ne. Akwai wani guri da ake kira Atacama Desert, wanda yana a ƙasar Chile, wanda 'yan Adam da sun ce a iya tarihin da ake iya rubuta na ɗan Adam ba a taɓa ganin an yi ruwan sama wannan gurin ba. Haka Allah ya gure shi, gashi da tsananin zafi, sa'annan kuma ba a taɓa ganin ɗan Adam bai taɓa ganin an yi ruwan sama a wannan gurin ba. Har malaman kimiyya ma suka ɗibi ƙasar wurin, suka yi aune-aune, suka yi bincike-bincike, suka ce marabin wannan gurin da ruwa tun shekara miliyan 2 da suka wuce. Idan ka zo gurin ka taka ƙasar, za ka ji ƙasar saboda bushewarta kamar ta tsotsi ruwan jikinka. Ka diba har iya ganin ka baka ganin ruwa ko misƙala zarratin. Sannan daji ne wanda za ka iya tafiya daga nan zuwa Lagos a cikin shi, baka hangi ko da ɗigo ruwa ƙwara ɗaya ba, wuri na busasshe, haka Allah ya halicci abin shi. Wannan gurin shi kan shi in ka tsaya ka yi dibe shi ka kula da shi, yana nuna maka aya na cewa lalle Allah mai cikakken iko ne. Ba sai ka je Chile ba, wadda a cikin yanki na South America, America ta Kudu, ba sai ka je can ba. Kana iya zuwa nan ma cikin Egypt. Akwai wani daji ake kira Aswan, wanda ana shekaru ba a tarfa ruwan sama ba, ko ɗigo ɗaya na ruwan sama ana shekaru ba a tafka ba, a zuba ba. Sa'an nan gurin wata rana tsananin zafi yakan kai ga ɗan adam idan ya tsaya wannan gurin ya yi awa 3 zai iya mutuwa saboda tsananin zafi. Temperature takan tsallake 50 degrees Celsius, wanda physiological temperature is 37 degrees Celsius. Ɗan adam bai son temperature wadda ta tsallake 37 degrees Celsius. So idan ta kai 40 degrees Celsius, ta shiga cikin wani yanayi wanda jiki yana iya maneji ne.
Idan ta kai 45, to ta shiga inda yake jiki yana da wahala ya iya managing wannan temperature. Idan ta kai 50, to ta kai lokacin da ɗan adam fa bai da wata dubara illa mutuwa wannan gurin. Haka Allah ya halicci dajin shi, kuma sai a zuba shekara 10 ba a zuba ruwa ko ɗigo ɗaya ba. Idan ka shiga cikin Sudan, akwai Wadi Halifa, wanda shi ma haka Allah ya gurin. ‘Yan adam suna zaune gurin, akwai kusan mutum 15,000 zaune wannan gurin zuwa 16,000 ga lissafin da suka yi na census na shekara ta 2007, 2007. Ba mamaki yanzu mutanen sun wuce haka. A cikin Sudan gurin yake, su ma sukan daɗe ba su ga ruwan sama ba. In sanyi ya zo a zuba musu sanyi, sannan ana tsakiyar sanyi kuma sai zafi ya zo. Ana tsakiyar sanyi, yau kun wayi gari kuna makarkata da jikinku haka, kuna kunna fita ta zafi ko? Gari na wayewa kuma sai kun kunna AC, zafi ya zo. Sannan zafin ya wuce kuma sanyi ya sake dawowa. Cikin dare kawai za a sake kunsa sanyi, gari ya waye zafi sanyi ya sake dawowa. Sannan in lokacin bazaran yayi, wanda ake kira bazara, zafi ne wanda yake bai da iyaka. Sannan ga shekara in sun ga ruwa iyaka su ga yayyafi, da an yayyafi waɗanda wani ma yana ce na bacci, in ya tashi bai kusa an yi ba, shikenan kuma sai baɗi. Allahn da ya wa'yanga wuraren kuma shi ya yi wani bagire da ake kira Mawsynram, wanda cikin Indiya yake, wanda su kuma ruwa ake dare da rana. Gurin ruwa ne ake zubawa dare da rana. Tsakanin damana zuwa damana, idan damana ta ƙare zuwa wata damana sati ɗaya ne. Don haka mutane za su shishirya, su gyaggyara kwannansu, su yi komai, su kai taki gona, su shirya komai, cikin sati ɗaya damana ta dawo. Don haka sati ɗaya ake ba a ruwa. Sannan ana iya share wata ɗaya ana zuba ruwa ba su ko ɗauke ba, ko da su koma yayyafi ba su ɗauke ba, masu ƙarfi su yi wata ɗaya suna zuba. Sannan a ɗauke su bayan sa'a 2 kuma a zubo su na sati. Akwai wani bagire da ake kira Meghalaya, shi ma duk cikin Indiya ne. Ga wani ɓangare na Colombia, su ma haka ake zuba musu ruwan. Kusan kowane wata na Allah ruwa ake musu. Sai a yi ne ana ruwa. Mawsynram ma abin da suke magana, ana iya a yi wata ɗaya ana ruwa ba a ɗauke ba. A ɗauke su bayan awa 3 kuma a sake mai da wasu kuma sai bayan wani wata ɗaya su ɗauke. Sannan babu yini wanda babu ruwa, ba a ruwan sama, babu shi. Sannan mafi yawan yinnan su ruwan sama sun fi ɗauke ruwa yawa. Ana iya sa'a 21 ana ruwa, a yi sa'a 3 babu ruwa, sa'a 24 ko? Sannan idan kana tsaye za ka ga giragizai kusa-kusa kamar ka tuma ka riƙo su. Haka girgije yake gare su. Za ka ga girgije kamar da ka tuma kana iya riƙo shi. Idan ka shiga waɗannan guraren za ka ga abubuwan ban mamaki ga sunan. Ana haka Allah Maɗaukakin sarki kuma ya halicci wani guri wanda wata 6 ake cikin dare, gari bai waye ba. Idan gari ya waye kuma sai an wata 6 dare bai yi ba. Don haka shekara dare ɗaya ne da yini ɗaya. Don haka in kaga gari ya waye kana jiran dare ya yi ko? To sai bayan wata 6 dare zai yi. In ka iso da magariba, jirgi ya aje ka da magariba, sauraren kake to ai da nan zuwa 'yan awoyi gari zai waye ko? To gari ba zai waye ba sai bayan wata 6. Akwai guraren da idan gari ya waye, dare bai sai ƙarfe 1 na dare, sa'an nan magariba ta yi.
Idan aka yi magariba ƙarfe 1:40 kuma za a yi subahim. Don haka tsakanin magariba da isha'i da sahur da subahim duka minti 40 ne. Idan aka yi minti 40 kuma za ka sake riƙe baki da azumi, kuma sai gobe 1 na dare sannan ka sha ruwa. Bayan ka sha ruwa cikin 1 da ƙila 30, 1:30 ka yi sahur ko? Tunda 1 na dare ne magariba ke yi. Zuwa 1:20 an isha'i. Zuwa 1:30 ka yi sahur. Zuwa 1:40 a yi subahim. Kuma shi kenan ka riƙe baki sai gobe 1 na dare. Rana ga ta kana gani. Akwai garin da idan gari ya waye zuwa dare minti 40 ne. Don haka cikin minti 40 ɗin nan da tsakanin asuba zuwa magariba minti 40 ne. Cikin wannan minti 40 ɗin nan ne za ka yi azahar, ka yi la'asar, sannan ka yi magariba. To sannan sai an yi awa 23 da minti 20 cikin dare, sannan gari ya waye. Don haka azuminka cikin minti 40 tsakanin sahur da buɗe baki duka cikin minti 40 ne.
Allahu Akbar.
Don haka ka dubi yadda duniyan take, ka dubi yadda Allah ya halicce ta. Wani gurin za ka gan shi yashi ne iya ganinka, wani gurin kuma ka gan shi duwar watsu ne ko? Wani gurin kuma za ka ga ƙanƙara ce dare da rana ke zubowa. Ƙanƙara ce ke zubowa dare da rana. In ka je Antarctica za ka ga ƙanƙara ce ke zubowa dare da rana. A haka za ka ga ƙasa ce fara tas, lailuha kanahariha. Darenta kamar yininta haka yake. Wata 6 suke yi da daddare, wata 6 suke yi da safe. Idan ka isa can zuwa Geographic South Pole. Wannan gurin wani abu babu mutane. Za ka zagaya ka yi tafiya da ta kai daga nan zuwa Legas ba ka haɗu da mutum ɗaya ba. Babu gine-gine, babu komai. Daji ne na Allah, ƙanƙara ce ke zuba dare da rana. Mutanen da ma ke fafutuka cewa su 'yan mazauna gurin ne, duka ba su wuce su 5,000 da 'yan kai ba. Sannan idan ka ɗebi Najeriya cikin wannan gurin, to za ka iya sake ɗiba irin Najeriya guda 20 ma gurin. Don haka in a raba a ba kowa, mutanen kowannensu yana samun fili wanda kila ya kusan ya fi girman jihar Sokoto, nashi ne shi kaɗai. Don haka ma manyan ƙasashe na duniya suka zo suka kwakwashe ƙasar, suka yayyanki filaye suka ce nasu ne. Don haka idan ka zagaya cikin ƙasa za ka ga abubuwa na ban mamaki masu yawa, waɗanda idan ka tsaya kai tuntuni tabbas za su tabbatar maka da cewa Allah shi ne mahalicci, kuma shi ya cancanta a bauta ma, wahdahu la sharika lahu. Amma nan ba masu gane shi illa qaumun ya'qilun, sai mutane waɗanda suke masu hankali. Wani scientist ya je duka ya zagaye waɗannan guraren, amma da yake bai da rabo sai kama cewa kai ne cuta yi fama. Shi na ganin abubuwan su suka halicci kansu kurum. Ita duniyar da ta halicci kanta sai ta zaɓi gurin da take son a yi mata ruwa da inda ba ta so a yi ruwa ko? Ta zaɓi inda dare ke daɗewa da inda yini ke daɗewa. Ta zaɓi gashi nan dai daban-daban. Da ka tsallaka wani guri da suke kira Arctic Circle, to kai ka san da cewa ka shiga wani bagiri, wanda wani yanki na United Kingdom ma yana wannan gurin. Za ka ga wani lokaci suna azumi mai wahala.
A ja azumi sai an kai 10 na dare sannan magariba ta yi musu. Ana kai 3 na dare kuma kaga an ce su bahim ta yi. To idan ka matsa ka ci gaba da tafiya arewa, to za ka cimma gurin da shi kenan daɗa. In ka ga safiya sai kuma in Allah gwada maka dare. Wata 6 da safe, wata 6 da dare. Sa'an Allah ya halicci wani bagire cikin Turkmenistan a Rasha, wanda mutane suke ta camfe-camfe a kan shi. Wasu suna cewa gate ne na wutar jahannama, gate of hell. Wasu suna cewa a gambu ne dai, ƙofa ce ta jahannama, door of hell. Wuta ce, wani rami ne mai faɗin gaske, wanda tun kana wasu kilomitoci za ka ji kukan wuta ciki tana ruruwa cikin wannan ramin. Za ka yi tafiya cikin yashi, tafiya mai tsawo, kana isowa za ka ga rami yana ta ci da wuta. Wuta ce take ci dare da rana. Wannan wutan ta fi shekara 50 tana ci bata mutu ba. Scientists sun yi ta ba da explanation nasu, wasu su ce a'a, riyojin mai ne a wannan gurin, wasu su ce menene, wasu su ce menene. Duka dai wannan yana nuna maka iko na mahaliccin wannan duniyar. To sannan duniyar ga baki ɗaya ka dunkule ta guri ɗaya ka kalle ta a gurin Allah cikin sarari na universe, ba ta kai ka ɗauki ka share fili wanda ya girman Najeriya ka yi clearing ɗinai, ka ɗauki ƙwayar gero ka aza cikin wannan filin. Me ƙwayar gero za ta tare cikin filin da girman Najeriya? To duniyar mu ma a cikin wannan sararin na universe ba ta ko kai ƙwayar gero a Najeriya ba.
Allahu Akbar.
Sannan wannan universe ba ɗaya ke ga Allah ba irin wannan sararin. Allah yana da su masu yawa, abinda suke kira multiverse. Duka mallakin shi ne. Sannan kai ɗan adam duka mulkin ka cikin ɗan wannan filin ne kurum wanda bai wuce ƙwayar gero ba. Nan ne Allah ya kasa uku, kashi biyu ya mayar da shi ruwa, kashi ɗaya ya sa mutane. Kashi ɗaya ɗin nan da ya sa mutane aka raba shi ya fi sau 200, sannan aka baka yanki ɗaya aka ce ita a ƙasarka. Nan ne kake mulki, nan ne kake iko, nan ne kake gadara, nan ne kake jin kafi kowa ma. Duka dukiyar da aka baka bisa ƙwayar geron take. To ina wanda ya mallaki ko ina da ko ina? Kaga wannan idan dai akwai hankali zai ƙara tabbatar maka da cewa mahaliccin da ya halicci universe gabaki ɗaya, ya halicci duniya, ya halicci sama, ya halicci ƙasa, mahalicci ne wanda yake mai girma. Sannan in ka gama kallo game da duniyar, waqtilafil laili wan nahar, sabawan dare da yini, wanda a duk lokacin da ka ɗauki sabawan dare da yini, dole ne sai ka ɗauki rana ko? Domin a rana ita ke bambanta dare da kuma yini. To ranar bincike na kimiyya suka gano cewa wata fitila ce wadda take ɗauke da wani mai na hydrogen, wadda nauyinta ya wuce lissafi, wanda ya lissafi sai mu ce 2.0 times 10 to the power of 30 kilograms. Ban ko san ko za a faɗin shi ba. Ya wuce lissafin miliyan, ya wuce biliyan, ya wuce triliyan, kai ya wuce har septillion times 10 to the power of 30 kilogram. Dubi nauyinta. Da za ka mulmula irin duniyar nan tamu ƙwara 1,300,000 su ne matsayin rana.
Allahu Akbar.
Sannan ranar a cikin universe ita ɗan ƙaramin abu ne ita ma. Allah yana da ranaku rana-rana da ya halitta a cikin universe da za a raba a ba kowane mutum na duniya rana tiriliyan 1, waɗanda suka rage ba a raba ba su fi waɗanda aka raba yawa.
Allahu Akbar.
Ka kalli wannan. Mai gari ta na hydrogen wanda take ƙonawa.
Wanda shine tafsirin waja'alna sirajan wahaja, aya ta 13 a cikin Suratun Naba. Allah ya sanya rana fitila wadda take mai tsananin haske ko? Sirajan wahaja, suka ce blazing lamp, wanda duk inda ka samu lamp tana da man da take ƙonawa. Don haka rana mai ke gari ta wanda take ƙona na hydrogen. Man nan kuma wata rana duk yadda aka yi ƙarewa zai yi. Sama ga shekara 1000 da suka wuce, da yawan malaman kimiyyar rashin kunya suke ma musulmi da musulunci. Suna cewa ku addinin ku ya ce rana gudu take yi ko wa shamsu tajri li mustaqarrin laha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس تجري لمستقر لها، ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa shamsu, kuma ita wannan ranar da muke gani, tajri gudu take yi, li mustaqarrin laha, ai ila mustaqarrin laha, zuwa ga matabbatarta. Gudu take yi ita wannan ranar. Wanda malaman kimiyya suka ce sun is stationary. Can farko har suna wa musulunci izgili, suna faɗin the God of Islam is such a special God that doesn't know simple facts about our solar system. Wai Ubangijinmu bai san wani abu game da wannan falakin namu inda duniyarmu take ciki ba, saboda zama ne special bai ma san da waɗannan abubuwan ba. Wani irin Ubangiji ne, suna dariya, wani irin Ubangiji ne bai san rana ba? Ai rana tsaye take wuri ɗaya. Suna amfani da heliocentric model, wanda ita ke rana ita take central position, tsaye take guri ɗaya. Har suka sa wasu daga cikin malaman addini ma suka fara tunanin bari su wa wannan ayar wani ta'awili. Malamai na gaskiya suka ce ba za mu yi ma ayar mu tawili ba. Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Shi ya halicce ta, don haka ya fi kowa ilimi game da ita. Sai gashi daga bayan nan sun dawo sun ce ashe wancan lissafin da muke yi muna cewa rana tsaye take, wanda muka yi ta ba da dalilai, muka cika littattafai da dama da dalilai. An yi littafi ya fi littafi 100,000. Ko ina ana rubuta sun is stationary, sun is stationary, sun is stationary, ga sunan cikin duniya ko ina. Ana ta kawo dalilai, an yi amfani da telescope kaza, an yi amfani da menene. Shi dai Ƙur'ani ya ce, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha.
Allahu Akbar.
Rana fa tana nan dai tabbace a inda tana nan tana ta gudu har zuwa matabbatarta. Sai gashi yanzu da na'urorin suka ci gaba sai suka gano ashe rana gudu take yi. Suka ce kuma gudu ba ko irin wannan na wasa ba. Da za a samu jirgi wanda zai yi gudun rana, to da in ya tashi daga Sokoto zuwa Saudi Arabia zuwa Makka zai isa cikin sakan 16.
Allahu Akbar.
Daga Sokoto zuwa Makka zai isa cikin sakan 16. Zai ci tafiya ta kilomita 3,779.7. To wannan rana kullun safe kilomita kusan miliyan 20 take ci, gudun da take yi. Mafi kyawun lissafi ya ce tana yin kowace awa tana kilomita 828,000 maimakon 720,000. 828,000 kilomitocin da take ci kowane yini, kowace awa. Wanda kowane yini ya tashi kilomita miliyan 19 da wuraren 700,000 ne zuwa 800, wuraren da ke nan kilomita 20,000.
Babu bullet inda ya gudunta. Sannan tana gudu ne li mustaqarrin laha, zuwa ga matabbatatta. Suka ce akwai abin da ake kira Milky Way, zagayowa ne take yi, gabanin ta zagayo sai ta yi shekara miliyan 300 tana gudu sannan ta zagayo.
Allahu Akbar.
Duk wannan gudun da ke gare ta sai ta yi shekara miliyan 300 tana gudu, kuma duka cikin wani ɗan bagiri na ɗan ƙarami can wani gefe na universe nan ne take wannan gudun. Don haka sai suka dawo suka ce yanzu kan mun yadda mun yi ƙarya, ashe wanda ya saukar da Ƙur'ani, wanda ke karantar da Ƙur'ani lokacin da babu microscope, babu telescope, babu na'urori ko ina na zamani, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ashe ya fi mu ilimi game da rana. Shi kadai, su kuma gayyar scientist na duniya gaba ɗaya sun shekarar 1000 suna jayayya da shi, suna faɗa abin da ya karantar ba haka yake ba, kuma sama ga shekara 1000 ma. Amma kuma sai gashi sun gano cewa ƙarya suke, abin da ya karanta wa shamsu tajri li mustaqarrin laha shine gaskiya.
Allahu Akbar.
Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara muna haske ma game da yadda ranar take tafiya, wanda idan mun ɗauki tafsirin Ibn Kasir, daidai tafsirin wannan ayar, yake cewa fi ma'ana mustaqarrin laha qaulani, ya ce cikin ma'anar mustaqarrin laha ya ce akwai zance biyu. An fahimta? Yace ahaduhuma, na farkon su, ya ce annal murada, ana nufin annal murada mustaqarruha al makani, cewa mustaqarrin rana makani na bagiri, tafiya take da wannan bagirin ta je zuwa matabbatar ta wani bagire na daban. An fahimci wannan? Tafe take da gudu take, su kuma duniyoyi biye suke da ita da gudu suna zagayenta. Kamar ka sheƙa da gudu mutane su bi ka, su kuma suna ta zagayenka, suna ta zagayenka. Wannan orbit da suke zanawa a shi ma ba haka yake ba, saboda idan an bi ka da gudu ana zagayenka, ashe kullun tafiya kake ana fiye da kai. Ba orbit guda ne ake ta zagaye kullum ba ko? Wanda yake tsaye ana ta zagayen shi, sai a ce ana ta zagayen shi wuri ɗaya, to wanga tafiya yake yi. Yanda suke tafiya su kama tafiya suna sassarƙewa haka, yayi kama da wannan helix ko double stranded structure na DNA, ya yi kama da DNA. Kenan wanda ya sa ranar nan take gudu duniyoyin nan suke zagayenta, yana da alaƙa da halittar ɗan adam, yana da kuma alaƙa da halittar sauran halittu ga baki ɗaya. Wane ne wannan? Wani abokin Stephen Hawking ya ce wallahi Allah ne. Duka a gama duk taliliyon da ake, ya ce dole a yadda da cewa Allah ne. Ibn Kasir ya ce annal murada, abin da ake nufi mustaqarru hal makani, wato mustaqarri na rana wanda yake na bagire, ya ce wa huwa tahta al'arshi, yana nufin ƙarƙashin al'arshi. Wannan zagayen da ta kai da duk ta yi tahiya ta awa 24 za ta sunkuya ta yi sujuda ƙarƙashin al'arshi sannan ta sake. Haka take ta tafiya, tana sujuda ƙarƙashin al'arshi. Ya take sujuda Allah ɗaya ya sani, wanda yana cikin ulumul ghaib. Yace wa hiya aina ma kanat, ya ce ai ta rana duk inda ta kasance fahiya ta hatal arshi, ai ƙarƙashin al'arshi take, saboda universe din gabaki ɗayan ta ita kuma ƙarƙashin al'arshi ma take, ƙarƙashin kursi take, ita kuma kursi ma ƙarƙashin al'arshi take ko? Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Akwai tambayoyin da aka yi ma Muhammad Nasiruddin Albani, shi ma na ji haka ya faɗi, kamar yadda Ibn Kasir ya faɗi. Yace to ai wahiya aina ma kanat fahiya tahta al'arshi, tana ƙarƙashin al'arshi. Hiya Wa jami'ul makhluqat, ya ce ita da dukkanin halittu duk suna ƙarƙashin al'arshi ai. Sai kawo hadisin Abu Zarrin, hadisu Abi Zarrin al-Ghifari, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Zarrin ya ce kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi. Na kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin masallaci. Alifin da lamun cikin masallaci na ahadiyya ne, lil ahadi zihni, na ahadiyya ce ta zihni, cewa ai ka san kowane masallaci ne, ba sai an tsaya maka wani bayani ba, hankalinka ya karantar da kai wannan masallaci. Ana nufin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda gurubi shamsi, gun faduwar rana, domin akwai alifin da lamun na ahadiyya, ahadin zihini, akwai ahadin zikiri, akwai ahadil huduri. An fahimci wannan? To wannan ahadiyya ce ta zihini. Ya ce inda gurubi shamsi, a lokacin faduwar rana, faƙala, sai manzo Allah ya ce ya Aba Zarrin, ya kai Abu Zarrin, a tadari aina tagarubu shamsu, shin kasa inda rana take faɗuwa? Ya ce qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Ya ce Allah da manzansa su ne mafi sani. Ƙala, ce to fa innaha tazhabu, ka sani ita wannan rana tana tafiya, hatta tasjuda, har sai ta yi sujuda, ta hata al'arshi, ƙarƙashin al'arshi. Ya ce to fa zalika qauluhu ta'ala, wannan shi azzance Allah madaukakin sarki, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim. Wannan hadisin kuma yana Sahihul Bukhari, hadisi na 4802 da 4803. Ya ce zance na biyu kuma annal murada bi mustaqarriha, ma'ana ta mustaqarri na rana, ya ce huwa muntaha sairiha, wato makurar tafiyarta shine mustaqarri na lokaci. Ya ce wa huwa yawmul qiyama, shine yinin kiyama. Ya ce wa haza mustaqarruha az-zamani, ya ce wannan shine mustaqarrinta na lokaci, wato rana tana tafiyar da lamarinta, ba gudu wanga na tafiya. Sai a ce ai gwamnati na nan tana gudanar da lamarinta, da gudu take, don haka za ta gudanar da lamarinta har tenuwa ta ƙare ko? To ita rana tana nan tana gudanar da lamarinta har tenuwa ta ƙare. Tenuwa ta lokaci ko? Wane lokaci ne? Shine yinin kiyama. Idan yinin kiyama ta yi, haskenta zai tafi. Za a ɗauke ta a cimumuyi ta a jefa ta cikin wutar jahannama. Iza shamsu kuwirat, idan na rana aka jefar da ita. Abdullahi bin Abbas ya ce ai zihabu dau'iha, wato tafiya haskenta, haskenta ya tafi, ya kasance ba ta da haske, aka ɗauke ta aka jefa ta cikin mi, cikin wuta, aka ƙona ta. Wanda su ma sun tabbatar da haka. Sun ce rana kamar sauran ranar na ku taurari irin na rana waɗanda akwai cikin universe suna da mataki bakwai. Akwai matakin da suka sama O da B da A, wanda kusan su ne mataki na farko, sadda rana na budurwa. To wannan lokacin tana da tsananin zafi, launin ta ma kamar launin wutar gas ne. Mun san wutar gas ta fi ta ice zafi ko? Menene launin wutar gas? Za ka gane ta bula, kalan bulu ko? To idan ta tafi ta tafi ta tafi, za ta rage zafi saboda makamashinta da ke cikinta zai rage yawa na hydrogen. To za ta koma mi? Za ta koma yellow. Ya ce yanzu kuma shine matakin da take ciki, mataki na F da kuma mataki na G. To idan ta ci gaba da tafiya za ta cimma mataki na K da M, shine mataki na ƙarshe lokacin da ta tsufa. Su wannan lokacin za ta cimma sa'ad da za ta ƙara aiki. An fahimta? Ta lashe wasu taurari da ke cikin solar system, duka ta lashe su ma gaba ɗai, don za ta ƙara girma ta kumburo sannan sai ta zuƙe. Wajen kumburan za ta lashe su. Wasu duniyoyi za su saki orbit nasu su kama hanya su yi ta tafiya. Duwar wasu da ke sama wasu su gurɓace.
Su yamutse. An riga an cimma lokaci na ƙarshe. Sai dai suka ce abinda Allah ya ɓatan musu, suka ce gabanin yanzu wannan lokacin zuwa wancan lokacin shekaru na biliyoyi masu yawa. To dama Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi, inna sa'ata atiyatun.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى.
Allah Maɗaukakin sarki ce inna sa'ata, lalle ita sa'a, kiyama, atiyatun mai zuwa ce. Ya ce akadu ukhfiha, sai dai na kusa in ɓoye ta, in ɓoye musu ita su riƙa ganin ta nesa, alhalin mu wani raha ƙariba ko muna ganin ta nan kusa. Su nesa suke ganin ta, mu ko muna ganin ta mi muna ganin ta nan kusa. Litujza kullu nafsin bima tas'a, domin a saka ma kowace rayuwa da abin da ta aikata. Don haka abin sun san za ta faru, amma abin da aka ɓoye musu suna ganin tana nesa. An fahimci wannan? Suna ganin tana nesa, har suna ganin ma idan rana ta kusanci wannan lokacin, to ya kamata a samar da sabuwar rana. Ya za a samar da sabuwar rana? Sai lissafi sun ce idan aka ɗauki kofin ruwa, aka samu yadda za a yi ajiye kusa ga rana, a zuba ya cikin ranar, zai causing wasu chemical reaction can cikin rana waɗanda za su sa ranar ta haihu, sai ta haifi sabuwar rana. An fahimci wannan? To yanzu nisan mu da ita tafiya kilomita miliyan 100 da miliyan 48 ne, 148 million kilometers. Dibi zafinta. To mutum ya matsa kusa ga ita da kofin da shi a gaya za su kasance. Sannan wace na'ura ce za ta kusanci rana? To idan rana ta cimma wannan lokacin na ƙarshe, za ta ƙare, zafinta zai tafi, za ta koma ta fi ƙanƙarar ruwa sanyi. Ƙanƙarar ruwa tana 0 degree Celsius, which is 273 Kelvin. Ita kuma rana za ta koma minus 273 degree Celsius, which is 0 degree Kelvin. Don haka ranar dibiyan da za ta koma. To ita wannan rana ita ce ke kula da yini da dare ko? To ita ma mafaɗarta da mahudarta daban-daban ne. A wani guri Allah ya kire ta, ya ce rabbul mashriqi wal magharibi ko? Ubangijin mahudar rana da mafaɗarta, sai ce mashriq saboda gabas take huduwa. Maghrib kuma yamma take faɗuwa ko? Wani wuri an ga ce rabbul mashriqaini wal maghribaini ko? Wa rabbul maghribaini. Sai aka ce mahuda biyu, mafaɗa biyu. To ai ga shekara kwana biyu rana ke yi gabas santal. In ma ta zama gabas maso kudu ko gabas maso arewa. Don haka za ta faro gabas maso kudu, tana yi tana tafiya tana tafiya har ta dawo gabas cicicip, sannan ta koma gabas maso arewa. So idan an ka kula, ta fara tafiya da kudu ta koma arewa. Farkon ta kudu, ƙarshen ta arewa. Ka fara tafiya da Sokoto ka ƙare Abuja. Gari nawa ka tafi? Biyu. Don haka ga mahuda ta farko, ga mahuda ta biyu. Rabbul mashriqaini kenan. Ko mafaɗa a haka za ta faɗi yamma, amma ba daidai yamma tsakiya ba, yamma maso kudu. Wani lokaci na shekara kuma kaga ta faɗi yamma maso arewa. Don haka mashriqaini wal maghribaini. Sannan wanda ya tashi da Sokoto ya je Abuja, in ka kula ai ya bi cikin Zamfara ko? Sannan ya bi wani yanki na Katsina, sannan ya shiga wani yanki na ina? Na Kaduna. Sannan ya shiga wani yanki na ina? Na Niger. Sannan ya shiga Abuja. Jiha nawa ya shiga? So ya an kula da ta inda rana ta bi tsakanin gabas maso kudu zuwa gabas maso yamma, sai da ta bi tana tafiya digiri by digiri har ta dawo tsakiya.
Sannan kuma ta ci gaba da karkata, ta tafi, ta tafi, har ta koma gefe na arewa. So in ka kula da hanyar da ta bi, wuraren da ta kullun safe tana da wurin da take sauka kullun safe har ta koma wannan gefen. Wuri nawa ta sauka? Suna da yawa. Sai aka ce rabbul masharik ko wal magharib. Mahude masharik jam'i ne na mashrik. An gane? Jam'i ne na mashrik. Mahudar rana, masharik kuma mahudayya rana waɗanda sun wuce biyu da bakin uku zuwa sama. To ko yawan kwana nawa ki akwai yawan masharik ɗin nan guda 365 ko? Don haka tana da inda take sauka guri ɗaya har wuri 365 gabanin ta baro gabas maso kudu zuwa gabas maso arewa. Da haka guri nawa ta bi? Eh, an ka kula da cewa dai duk yadda an kai gabas ne, sai a ce mashrik, rabbul mashriqi wal magharibi ko? Eh, an ka kula ta fara nan ta ƙare nan, aka kula da inda ta fara zuwa inda ta ƙare, mashriqai ne wa rabbul magharibai ne. Eh, an ka kula da in ta fara nan, gabanin ta zo nan sai ta zo nan, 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 kamin ta isa can. Rabbul mashariqi wal magharibi kenan.
Allahu Akbar.
To tana da wurin faɗuwa daban-daban ita kanta ranar. Ina fatar an fahimci wannan.
Na'am.
So wannan faduwan da take ta yonin ta yonin shi ma yana da wani amfani mai yawa game da duniya. Da za a sa ta fito kullum gabas ta faɗi kullum yamma, da akwai matsala. Da akwai matsala. Da duk duniya ruwan sama lokaci guda ake yin su. Ko babu season, babu ɗari, babu zafi, babu yau yau ɗari na, yau zafi na, yau ruwan sama ne. Rayuwa na tafiya haka. Tana da wannan angle of tilt wanda suke cewa is 23.44 ko kuma approximately 23.5 degree ko? Wanda duniyar ga ta dunkulalla haka, amma kuma ba tsaye take wuri guda ba, ta karkace. Karkatatta ce, don ka san duk lamarin duniya karkataccen lamari ne.
Allahu Akbar.
Babu lamarinta wanda yake miƙaƙƙe straight. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duniya la'ananna ce ko? Kuma duk abin da yake cikin ta me la'ananne ne. Yadda ka ga mata kuma an halicce su da awaza mafi karkacewa ko? Ba ka iya miƙe su, to haka duniya ita kullum karkace take tafiya. Tana da abin da suke kira angle of tilt 23.5 degree. Wannan angle of tilt inda babu shi, shi ma da duniya bata kasu kashi-kashi ba. Ka gana ana ɗari nan ana ruwan sama ko? Ruwa sun ɗauke ma can, ruwa ba su ɗauke ma nan ba. Nan zafi, can menene, kaga akwai bambanci na season. Sannan ku ga cewa ga watannin ku na ɗari, ga na damana, ga na zafi ko? So duka wannan karkacewa da ta yi shi ya samar da wannan. Sannan wannan karkacewar da ta yi shi ya samar da bambancin yini da dare. Wata rana kuna da dare mai tsawo, yini ɗan gajere ko? Wata rana kuna da yini mai tsawo, dare ɗan gajere. To munan muna kusa ga equator, don shi na bambancin duka bai wuce sa'a ɗaya ba. In ka gangara kai yi north ko ka gangara kai south, kai arewa ta duniya ko kudu ga duniya, kai ta tafiya, za ka sha mamaki. Za ka ga inda ga sanyi daren su awa 20 yake yi, safe su awa 4. Ga zafi kuma safe su awa 20 ta kai, daren su awa 4. Duk abin da suka yi ga sanyi za su kishe shi ga zafi. An fahimci wannan? Duk abin da suka yi za su yi kishiyar shi lokacin zafi. Sa'an in ka je arewa ga duniya, za ka cin magaruruwa waɗanda darensu ya fi ni tsawo ko? Dare awa 20, yini awa 4. To in ka dawo kudu, Su kuma in arewa dare ya fi tsawo, to su waɗanda suke kudu yini ya fi tsawo. Komi matsayin kishiya suke ganin shi saboda wannan angle of tilt ɗin nan. Mu kalla mu ga yadda Allah ya zayyana duniyar, ya bambanta dare, ya bambanta yini, ya bambanta tsawon shi a wani guri, ya bambanta tsawon yini a wani guri. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya halicci duniyar shi. Kuma a haka take gudana shekaru aru-aru waɗanda Allah kaɗai ya san iyakarsu. Sannan wannan duniyar abin ban mamaki kuma gare ta. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya abin da ke fitowa in an shuka shi can ba shi ke fitowa nan ba ko? In ban da wannan angle of tilt in, duk da soil za ta zama iri guda ta duniya, ƙasa ta duniya za ta zama iri guda. Da haka duk abin da kake shuka gabas, in ka shuka shi yamma yana yi. Da haka ba ku da abin da za ku ɗauko ku kawo muna, mu ma ba mu da abin da za mu ɗauko mu kai muku. Don haka ba mu da buƙatar ku, kuma ba ku da buƙatar mu.
Allahu Akbar.
Mu duba mu gani. Sannan wannan season da aka yi, in ban da shi da ƙasa ta mutu, ba ta fitar da shuka kuma. Saboda kullum zai zama ruwa ake yi, babu sanyi, kullum damana ce ake ta yi, kullum damana ce ake ta yi. Wannan yanayin da ake na ɗari ba kun ga itace na kakkaɓewa ba? Wannan kakkaɓewar da take ai shine yake ruɓewa bisa ƙasa kuma ya zama taki. An fahimci wannan? In babu shi itace ba su kakkaɓewa, to ya za a yi su zama, ya za a yi a samar da taki? Wannan takin duniya za ta rasa shi. An fahimci wannan? Sannan yawan ruwa kuma zai ta wanke ƙasar, zai ta wanke ƙasar, abinda suke kira leaching. A waye gari ƙasar ta kuma ba ta da albarka, mutane ya za su rayu cikinta? Sannan in ban da shi da gefen Europe gaba ɗaya bai zaunuwa, da ɗan adam bai iya zama Europe, da kuma ɗan adam bai iya zama wani yanki na Argentina, ka gangaro ka yi har zuwa Antarctica da ba su zaunuwa, saboda ƙanƙara ce dare da rana. Da mutane sun an yi fakin ɗin su wuri ɗaya, mutanen da ke garin Sokoto da sun lunka mutanen garin Sokoto kila so 10. Wani yanki na Rasha duka ba su zaunuwa. Don haka uwa musulmi mu duba, lalle suke halittar samai da halittar ƙasa da sabawar dare da yini, wani lokaci dare ya fi tsawo, wani lokaci yini ya fi tsawo ko? Sannan wani gari ka gansu daren su bai da iyaka, wata 6 ya kai, yinin su wata 6 kuma. Wani kuma garin ka ga daren su wani lokaci ya yi sa'a 23 ana dare, a yi sa'a 1 ana yini. Ire-iren wannan lalle akwai aya mai girma wadda ke nuna girma da buwaya Allah, amma liqaumin ya'qiluna, ga mutane waɗanda suke masu hankali. Ina fatar an fahimce ni. Insha Allah tun ɗazu ina ganin suna nuna mini lokaci ko? A nan za mu dakata da karatunmu na yau, sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana yau. Sai mu tashi game da magana ta jirgin ruwa bima yanfa'un nasa. Za mu tashi nan da kuma dai duk inda Allah ya nufi mu tsaya. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Ina roƙon Allah ya tsare mu da dukkan wani nau'i na bala'i, musamman wannan bala'i na coronavirus wanda ya game duniya baki ɗaya. Ina roƙon Allah ya gwada muna baya gare shi. Allah ya sanya muna shinge tsakaninmu da shi. Allah ya sanya muna shamaki tsakaninmu da shi. Waɗanda suka kamu da wannan ciwo, Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. Allah ya tsare mu daga dukkanin wani nau'i na bala'i. Ina roƙo Allah ya tabbatar muna alkhairin shi. Dukkan wani alkhairi da ya halitta domin amfanin bayin shi, ina roƙo Allah ya zubo muna shi. Allah ka zubo muna shi. Ya Allah ka tsare mu daga sharrin dukkanin wani mai biyan mu da sharri. Akwai 'yan Boko Haram, 'yan kidnappers ne, masu menene, duka ina roƙon ya Allah ka tsare mu daga sharrin su.
Ya Allah, ka tsare mu daga sharrinsu. Mutanen da aka raba daga gidajensu, ba su ji ba, ba su gani ba, ya Allah, ka mai musu da alkhairi. Ya Allah, ka maishe su cikin gidajensu.